Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Jemun Home. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 20. Tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam. A sha sauraro lafiya. Karfe 9 daidai na safe Laila ta fito cikin shiga doguwar riga, sai kamshi take fitarwa. Gaban mami ta iso ta zauna kusa da kafarta, ta kwanto da kanta saman cinyarta. Ta ƙasa da murya ta ce, "Zan tafi asibiti, zai yi wasu yara aiki ne, ina neman sa albarkaki. Allah ya taimaka ya sa a yi nasara." Amin momi. Ta miƙe ta ja hannunta ta koma ta zauna. Daga asibiti ban son ki wuce ko ina in har na isa da ke. Tam momi, amma don Allah ki daina fushi da ni, na tuba. Ta furta cikin jan hanci tamkar za ta yi kuka. A dawo lafiya. Momi ba ta fushi da diyarta. Da sauri ta kamo hannun momi ta sumbata sannan ta fice. Tana fitowa motar din na shigowa, tsayawa ta yi karaso cikin murmushi ya ware mata hannu alaman ta shigo ya rungume ta. Kau da kai ta gefe tana murmushi cikin sauke masa hararen gefen ido. Isowa ya gabanta ya rankwafa, tsawon su ya zo ɗaya ya ce, "Ni ba a yarda na ji ɗuminki ba, amma in wasu ne ana barin su ba shamaki ko?" Eh mana, ai wasu ka ce, kai kuma ba wasu ba ne ba. Kunnen ta ja da ƙarfi ta saki ƙara. Shi yasa nake kishin fitar ki zuwa club, amma kin kasa ganewa. Kishi kuwa zai kashe ka tunda ka kasa fahimtar wace ce Laila. Please Laila, ki fahimce ni mana. San ban taɓa zargin ki da komai ba. Ko wannan kalamin kin san wasa nake miki. Yes, I know wasa ne, amma zance na na ƙarshe daga zuciyar ka fito. Ba kya son gaskiya matar din, ya furta cikin murmushi. Kunnen jinta ne ban da shi. Tana faɗar haka ta ƙara saurin motar ta shige ta bar shi tsaye baki buɗe. Kana tare da wahala yaro, domin Laila ta yi nisan da bata jin kira. Wanda nake kan godiya ga Allah da hakan ya faru. Wahala kan soyayya yanzu ka fara. Afsace din ya waigo ya watsa ma Mahi mugun kallo. Gidan da mahaifiyarta ta yi karusa, don haka yanzu baka isa gyara shi ba. Insha Allah sai ka zubta hawayen mara iyaka. Da bakin ciki. Dan bakin ciki to ba amin ba. Kuma Laila sai gani daga nesa don tafi ƙarfinka. Allah ya tsare Mahi da tarayya da ragowar ciwo. Ciwo? Tambayi kanka wawa kawai shedanin banza. Din ne nufo shi a fusace, Mahi ya ɗaga masa hannu. Ni mai jin maganar magabata ne, don haka faɗa na barwa karnuka. Ni ne karan Mahi? In shi da sunan da ka nema wa kanka sai in ce ya dace da kai. Wallahi zan ci mutuncinka. Ya kake son mai da ni mara hankali ne? To ai shine sunanka mafi kyau. Mahi, ka shiga hankalinka. To doctor, ya furta a hankali tare da shigewa motarsa ya fice. Duka ya kai wa iska ransa a mugun ɓaci. I will teach you a lesson. Ba dai ni kamar nawa hauka ba, din ya ambata cikin kaushin murya. Broda, hakika Mahi ya fi ka gaskiya, ka ji tsoron Allah cikin lamuranka. Tun kafin ƙwai ya fashe, ka faɗa cikin kwatamin da warinsa ba zai taɓa fita daga fatarka ba. To ka zaginsa, me na yi kuma? Murmushi Saifullah ya ba tare da ya sake furta kalma ba ya nufi ciki domin gaishe da su daɗi. Rufa masa baya din yayi a fusace yana cewa, ni ban taɓa ganin twins brother na aikata wa ɗan uwansa haka ba. Sai kai mara kishin abokin haihuwarsa. Ba kishin ka ne ba na yi ba Saifuddin, halinka ne nake adawa da shi. Amma idan ka gyara zaka sha mamakin abin da zan rinka yi maka na kulawa da sauransu. Bana buƙatar kulawa ka mai cike da munafunci. Kuma halina tamkar naka ne. Kaga kenan ko me kake zargi na akai ya shafe ka. Broda, kana da matsala. Irin na kazagin ka Mahi ba? Calm down brother, tawo mu shiga ciki. Cikin natsuwa, domin ban zo don mai musayar yawu ba, ka san da haka. Ya ambata tare da dafa shoulder ɗin Saifullah, shi kuma ya rungumo shi gefensa, a tare suka sakarwa juna murmushi cikin jinjina kai. Ishak da ke hango su daga balcony ya girgiza kai tare da furta, ‘Yan biyu kyautar Allah ba na mutum ba, sun taso da bambancin halayya amma ƙaunar junansu na nan bai taɓa canjawa. Ya Ishak, ka zo hajiyar mu na kiranka, ya tsinkaye muryar mami daga nesa. Zo nan in nuna miki yadda ake yin sallama. Ja da baya mami ta so mai ya miƙe, ta kwasa da gudu. Kada kai ya koma ya zauna, wanda hakan ya zame masa ɗabi'a, domin Hajiya har ta bashi suna wai ƙadangare, saboda yawan motsa kai da yake yi. Karfe 1 daidai na rana Laila ta fito daga theater room. Tana dab da shiga ofis nata, Dr. Lede sha gabanta, ɗauke kai ta gefe. Gajiya ko doctor? Da kai ta amsa sannan ta raba gefensa za ta wuce ya matse hanyar. Cikin gyara tsayuwansa, hannayensa soke cikin aljihun wandonsa. Kana son zubda min da mutunci ko doctor? Afuwan, ba manufata kenan ba. Ya ambata tare da kaucewa, ta wuce ya rufa mata baya. Tana shiga toilet ta nufa, bata jima ba ta fito daure da alwala. Ganin sa zaune sai ta tsaya tana kallon sa. Tasowa ya nufo ta.
Ɗaga masa hannu. Ina ganin kana son mu so mu sami matsala da kai ko, doctor? Bana fata faruwa haka, shugabana. Kawai ina son ki bani dama ne na je da ke daɗin da ba za ki. Enough, doctor, ka fice min a office tun ban ɗauki mataki a kanka ba. Why, Dr. Laila, kika kasa fahimtar manufata? Long hijab nata ta zira, ta hau saman sallaya ta tada ya kama. Zama Dr. Laila ya gyara ya zuba mu dukkan motsinta ido har ta sallame ta zo ta zauna ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Ka so menstruation ne?" Dariya ya da shi ta ɗauki waya ta yi dialing wata number. Ana ɗagawa ta ce, "Ina buƙatar lunch." "Ok, ina jira, ina asibiti, bye." Da fatan tare da ni za a kawo. If you want, kana iya zuwa restaurant ɗin, zan yi waya da su su baka sadaka. Sosa bed nasa ya yana murmushi cikin jifata da shu'umin kallo. Harara ta zabga masa ya tallabi ƙeyarsa yana ci gaba da kallonta tamkar mai shirin gano muninta. Siririn tsaki ta ja ta miƙe, shi ma ya miƙe. Kallon ta cikin tsare giran ta ce, "Wai ni sa'ar ka ce?" "No," ya amsa cikin yi mata jinjina cikin sauke mata kallon tantiranci. Dafa goshinta ta koma ta zauna, shi ma ya zauna yana furta, "Sorry, dama kawai nake nema shugabata. Shin ba gidan karuwai ne a birnin Kano?" Da shi, amma kayanki nake muradi. Ni karuwa ce? Ta nuna kirjinta da yatsa cikin zare masa ido. Kasa ba ta amsa ya ta ja tsaki ta nuna masa ƙofa. I said get out of my office. Ko in yi maka tijarar da har ka mutu ba za ka manta ba. Doctor, me kike yi haka? Kamar ba wayayya ba. Shin me aibuna dan na nemi mu ƙulla alaƙa ta samun nishaɗantuwar mu? Idan kina jin tsoron idanun su doctor din ne, to mu riƙa haɗuwa a hotel. Na yi miki alƙawarin mantar da ke dukkan wani ɗa namiji da kika taɓa tarayya da shi. Kuma zan riƙe miki kaina amana ya zamo ke kaɗai zaki riƙa morata. Sun koyar da kai ƙasa ta tana jiyo yadda ƙirjinta ke ba da sauti fat fat. Wato kowa kallon karuwa ke yi min, ko Dr. Lere ne kawai ke min ɗaukan hakan? Please doctor, ina cikin matsala da wannan halin na ko in kulan da kike yi min. Ya katse mata zancen zucin ta ɗago idanunta har sun canja kala. Lamarin da ya sa Dr. Lere miƙewa tsaye a hanzarce. Na gode doctor, abin da ya iya furta kenan ta miƙe ta shiga toilet. Ganin ta ɗauki kusan mintoci 10 bata fito ba sai ya rubuta mata note ya bar office ɗin kirjinsa a sanye. A cikin toilet ko kuka Laila ta fashe da shi sai da ta mai isar ta sannan ta wanke fuskar ta fito. Ta isa ta murzaki a ƙofar. Kwalli ta sanya wa idanunta ba jimawa dan da suka yi ya washe ta koma saman dogon kushin ta kwanta cike da damuwa, amma sama ruhinta ya kasa hasko mata illar yawon kulab da ta jefa kanta ciki. Nokin aka yi ta buɗe ƙofar ganin wanda ke riƙe da abincin sai ta zaro idanu waje. Murmushi ya sakar mata ta maida masa da martani ta koma ciki ya shigo ɗauke da sallama. Wa ya sanar ma na buƙaci a kawo min abinci? Zuciyata, ya amsa cikin nuna mata saitin da zuciyarsa ke adane. Yaya kenan kana sanya Laila nishaɗi. Wannan tamkar bauta ne. Na ɗauke shi my heartbeat. Godiya nake babban doctor, ni ma haka ƙanwata. Murmushi suka yi a tare zuwa can ta dube shi, bari na kirawo sister ta zo mu ci tare. Kirawo ta a waya mana. Na fi son na taso ƙeyarta ne. Just minti 2 kacal yallaɓai. Gyaɗa mata kai ya fice ta raka shi da ya raka ta da idanu. I love you Laila, ya ambata cikin lumshe ido. Kai tsaye ta tura ofis ɗin tare da sallama bata lura da shi ba. Sai ta zauna saman doguwar kushin sannan ta hango shi kwance saman gadon majinyata. Ware ido ta buɗe ya kafe ta da ido wanda suka nuna halin da yake ciki na jin jiki. Me ke damunsa? Fitowar Ramla daga toilet ya bata damar nufar inda yake kwance. Me ke damun ka babban yaya? Ta ambata cike da kulawa. Lumshe ido ya tare da juya mata baya. Sista, tun yaushe ya zo? Bai yawa ɗaya ba. Me kika gano yake damunsa? Zazzaɓi ne da ciwon ka wanda ba komai haddasa masa ba illa rashin samun hutu. Tabbas na hango rashin barci a idanunsa, dole ya ɗauki hutu idan yana son rayuwa mai inganci. Ni ma abin da nace da shi kenan yake musawa. Kallonsa ta cikin wani yanayi ta matsa ta taɓa wuyarsa. Zafi ya ta kalli Ramla. Me yasa baki sanya masa drip ba? Ya ƙi yarda ne. Baki masa allura ba kenan. Gashi nan ba yadda ban yi da shi ba akan ya bari a masa tunda bai son a ƙara masa ruwa, amma ya kafe shi tablet kawai ya wadatar da shi. Yaya M, ta kira sunansa muryanta na rawa. Juyowa ya hannunsa dafe da goshinsa. Don girman Allah ka bari a sanya maka drip. Kai ya ɗaga sama ta ɗora hannunta saman nasa wanda ya dafe forehead nasa. Ya ɓata rai. Murmushi ta sakar masa ta juyo ta ce, "Kirawo a kawo abubuwan buƙata daga pharmacy."
Ga su can a kwali. Ok, tafi ki sallah, kada ki tusa. Ta ambata cikin tsokana. Duka Ramla ta kai mata ta gubce. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala sanya masa ruwan tare da yi masa allurai a cikin ruwa. Mintoci kaɗan barci ya ɗauke shi. Sai bayan Maghrib zai tashi, kin ga kuwa zuwa lokacin ya sami hutu. Yes dear, san da ƙoƙari. Ba komi, ni ma yayana ne. Malama, ko kin manta da ɗan fadar momi ce? Haka ne, shalilan momi. Shalilan momi ne kam. To mu je mu ci lunch, yaya din ya gaji da jira. Ya shigo ne? Eh. Ok, ashe yau zai haɗu da yaya Ishak. Anya, yaya din bai ba aiki ya zo ba, soyayya ya zo yi. Soyayya kuma? Eh. Wurin wa? Wurin Dr. LL. Idanu waje Ramla ke kallon ta. Ta ɗauki kafaɗarta tare da jan hannunta suka fice. Dama soyayya kuke yi da juna? Eh, amma shine yake mara miki baya kina abin da kika ga dama. To ai shine ƙaunar masoyiya, masoyi ya so farin cikin abokin rayuwarsa. Wannan ba so ba ne ba. A ganin ki ba? Serious sister, ki dawo tunaninki, kada ki jahilci zancen. Forget about it dear, domin ban shi da fahimtar yarenki ba. Shikenan, Allah ya sanar da ki. Amin. Tare suka shigo. Yana zaune gaban system yana latsawa har suka zauna bai ɗago ya dube su ba. Barka da warhaka, doctor. Barkan mu, sister. Sister Ramla, hope kina lafiya. Alhamdulillah, good. Yaya afwan, na barka kana jira. Yaya M ne ba lafiya na tsaya. I know dear, Allah ya bashi lafiya. Ya katse ta cikin murmushi. Amin, Ramla ta amsa. Wuri ɗaya suka zuba abincin suna ci a natse, sai dai Laila juya spoon kawai take tunda ta yi two spoon. Bata sake ci ba. Zai sami lafiya, ki ci abincin ki, heartbeat. Lumshe ido ta duk da ba ciwon mahi ke damun ruhinta ba. Kalaman Dr. Lere ne suka kasa ɓace mata a cikin brain nata. Ni yake wa kallon karuwa? Hakika zan nuna masa kuransa. Me ke tsakaninku da Dr. Lere? Da hanzari ta kalle shi ya haɗe rai. Kawai da kai gefe ta ya riƙo hannunta. Yaushe kika yi sake marasa aji suka samu damar wasa da ruhinki? Me ya sanar maka da ka yi min wannan tambayar? Ai bai isa ya kalli fuskata da zancen ki ba. Domin babban goro sai magogin ƙarfe. Na wuce da ajinsa, ke ma kin san da hakan. Wannan matsalar daban dan bata shafi Laila ba. Kawai ina son sanin abin da ka ji yasa kai min zancen sa. Take this, ya miƙo mata fifa. Me ke ciki? Dubawa shine zai baki amsar tambayar ki. Karanta min, ba sai na amsa ba. Ya daga takardar maimakon ya karanta mata, ya watsar. Ka bawa kanka amsar da kake nema gare ni. Dan kamar yadda ka yaka takardar ka watsar, to haka nake ɗaukan Dr. Lere, wanda cikin kowane lokaci zai iya korarsa daga asibitin nan. Me ke faruwa? Kun sanya ni a duhu, Ramla ta ambata cikin raba idanu. Bai da muhimmanci ki sani ne, sister. Laila ta furta kai tsaye. Laila, kin san ni daga matsayi mafi girma a dukkan lamuranki. A'a diye, kina nan a wannan gurbin, insha Allah ba zan taɓa sanja ki ba har tsufar mu. Ta ambata cikin dukan kafaɗar Ramla. Allah ya amince hakan. Amin. Ta amsa tare da kanne ɗin ido. Ya saki numfashi yana motsa baki kafin ya furta kalma ta miƙe tana cewa, ku same ni wurin yaya M. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.